Ma zindir. Dalilin lokacin sallah sai a ce mami, sai a ce ma ka me yake da suna, ka yi sallah ba ka yi wankan janaba ba, da abin da ya kama da haka. Domin Allah subhanahu wataala ke cewa inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Sallah ta kasance lallai ga mumunai wani lokaci ne kayyadadde. Kenan in ba lokacin kai ta ba, Allah ba ya son ta. Akwai ka'idodi guda biyu game da lokacin sallah. Ka'ida ta farko suke cewa man ista'jala shay'a qabla awanihi uqiba bi hirmanihi. Man ista'jala shay'a qabla awanihi uqiba bi hirmanihi. Duk wanda yi gaugawar yin abu kamin lokacinsa, to za a masa uquba ta haramta masa shi. Bil misali yattadhi al maqal. Mutane ne suna da wani aiki, sai su ce kai, bari mu yi magariba dan saboda ko da lokacin magariban yayi muna aikin mu sai mu ci gaba da aikin mu. An ga ko ibadatul mu'akkatatu bi waqtin tafutu bi fawati waqtiha illa min udhrin. Al ibadatul mu'akkatatu bi waqtin tafutu bi fawati waqtiha illa min udhrin. Duk ibadar da Allah ya saga lokacin da za a yi ta, to in har lokacin nan ya wuce shikenan ta wuce, ba ka da damar karamka ta domin lokacin nata ya wuce, sai da uzuri. Babu wani uzuri banza banza kaji ana kiran sallar magariba ka ƙi tahiya kai magariban nan sai lokacin isha'i ka zo, to ko kayi wannan sallar magariba Allah baya son ta. An gane da kyau ko? Wannan shine kenan. Ko kayi sallar magaribar Allah baya son ta, sai dai ka yawaita istighfari kuma ka yawaita nafiloli, wanda da su ne dama ake tushe mi, ake tushe na kason da aka samu a cikin mi, a cikin sallar farilla. Kenan dai lokaci abun kulawa ne, mu kula da lokuta a masallaci, a bar ma wanda suka san harakan lokaci kula da lokacin sallah. Wallahu ta'ala a'lam. Mala ya ce babun fi waqti salatin nabi sallallahu alaihi wa sallam. Babu mai bayani game da lokacin sallar manzon Allah, wa kaifa kana yusalliha, kuma sannan ya yake sallar. Allahu akbar. Wannan babu in ka fahimce shi zaka gane fiqhun wannan malamin, shine al-Imam Abu Dawud. Wancan babin an gaya muku lokacin ne da na farko da na me da na ƙarshe. An gane ko? To amma a yanzu za a nuna muku shi manzon Allah wani lokaci yake yin sallar. Kenan akwai lokacin da in kai sallar ta yi, amma sai dai baka yi yanda manzon Allah ya yi ba. Kenan baka yi koyi da wa ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kenan shine abin da wannan babin zai nunawa. Duk da yake ga lokacin sallan, amma kuma akwai lokacin da aka yi so a yi, to shine za a gaya mana a nan. Malai ce haddathana Muslim ibn Ibrahim haddathana Shu'batu an Sa'ad ibn Ibrahim an Muhammad ibn Amru wa huwa ibn al-Hasan ibn Ali ibn Abi Talib qala sa'alna Jabiran an waqti salatin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mun tambayi Jabir game da lokacin sallar manzon Allah. Faƙala sai ya ce kana yusalli zuhra bil hajirati, ya kasance yana sallatar azahar a hajira. A hajira shine lokacin da rana ta take da tsananin zahi. An gane da kyau ko? Ma'ana lokacin da ta karkata daga tsakiya ba da jimawa ba, shine alhajira. Yana sallatar azahar lokacin da rana ta huta daga tsakiya. Walla asra wa shamsu hayyatun, ita kuma la'asar yana sallatar ta alhali rana tana raye. Me ma'anar rana tana raye? Launin ta bai fara canzawa ba. Wal maghriba idza gharabat ash-shams, ita kuma magriba idan rana ta faɗi. Wal isha'a idza kathura an-nas, ita kuma isha'i idan mutane sun yawa. Kenan ya danganta da zakuwan mutane. Idza kathura an-nasu ajjala, idan mutane sun yawa sai ya gaugauta a yi sallah. Wa idza qallu, idan yaga sun karanta, akhara, sai ya jinkirta sallar. Dama shi aka so ko? Amma da magariba ce mutane ba su zo ba, yana tsaya jiran su? A ba zai jira su ba. Amma da yake ita isha'i ana son ta ita har ma tsakiyar dare, shi yasa ana jiran mutane. Wasubha bi ghalasin, ita kuma asuba yana sallatar ta da galas, shine da sauran duhu na dare.
Malai ce haddathana Hafs ibn Umar haddathana Shu'batu an Abi al-Minhal an Abi Barza qala kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yusalli az-zuhra. Manzo Allah ya kasance yana sallatar azhar idza zalati shamsu, idan rana ta karkata daga tsakiya. Wa yusalli al-asra, kuma yana sallatar asar. Wa inna ahadana la yadhhabu ila aqsa al-madina, kuma ɗayan mu yakan tahi zuwa ƙasan Madina, ma'ana ƙarshen Madina. Wa yarji'u, ya dawo, wa shamsu hayyatun, alhali rana tana nan raye, ma'ana tana nan bata fara canzawa ba. Wa nasitul maghriba, sai dai na manta magriba me ya ce a cikin hadisin. Wa kana la yubali ta'khir al-isha, kuma ya kasance baya damuwa dan ya jinkirta isha'i ila thuluthil layl, har zuwa ɗaya cikin ukun dare. Qala, ya ce thumma qala ila shatr, sannan ya ce ma har ma zuwa ma tsakiyar dare yana jinkirta isha'i. Qala, ya ce wa kana yakrahu an-nawma qablaha, kuma ya kasance yana kyamar me yake da suna kwana kamin sallar isha'i. Manzo Allah na kyamar kwana kamin sallar isha'i. Wal haditha ba'daha, da kuma yin hira bayan sallar, ma'ana an kare sallar isha'i a zamna fada a ta hira. Wa kana yusalli subha, kuma ya kasance yana sallatar asuba. Wa ma ya'rifu ahaduna jalisahu, alhali ba ɗayan mu bai ma san wanda yake zamne ba, alladhi kana ya'rifuhu, wanda dama ya san sa. Mana alhali kana zamne da wanda ka sani amma baka ma gane shine a zamne kusan ka ba. Wa kana yaqra'u fiha min as-sittina ila al-mi'a, kuma ya kasance yana karantawa a cikin sallar asuba aya 60 zuwa 100. Wannan hadisin daga cikin abin da yake karantarwa shine makruhi ne kwana kamin sallar isha'i. Kuma a ɗabi'ance zaka kwana kamin sallar isha'i in ka yi sa kana tashi da mutuwar jiki. An gane ko? Wanda ya taɓa yin haka nan ko par accident, ma'ana cikin kuskure ka kwana ya ɗauke ka wannan lokacin, zaka in ka halka baka jin daɗi. Wannan shine sai ka ji duk kasala. To na biyu kuma shine ake yi hira bayan sallar isha'i. An gane da kyau ko? Wannan shine kenan. Liqa'un nasi laysa yufidu shay'an siwa al-iktharu min qilin wa qalin, fa aqlil min liqa'in nasi illa li talab al-ilmi aw islahi hali. In kai aiki da wannan baitin to zai nuna maka wace hira ce ya halatta a bayan sallar isha'i, ma'ana ya dace a yi. Ba a ce haramun ba ne, makruhi ne. In ka bari zaka samu me? Zaka samu lada. An gane ko? Shine ya ce mafi yawan haɗuwa tare da mutane babu wani amfani da ake tashi da shi in ba gigara ba. An gane ko? Da an zamna an taro, Alhaji wane ya haɗu, musamman an zamna bakin teburin mai shayi, ba abin da za a in ba hirar zawarru ba, in kuma samari ne hirar 'yan mata da abin da ya kama da haka. Ya ce ka rage yawan zama a cikin fadodi in ba inda za ka zama ba don saboda neman ilimi ko kuma don saboda neman wani abu wanda zai amfaninka a duniya. Kenan sai nuna kasuwanci da dare ashe ba mi ba ne, ba makruhi ba ne. Abin da dai ake ba a so shine ka zamna ba ka aikin komai sai dai ku zauna ku ta hira. Amma da za ka yi kasuwanci ko ka je neman ilimi ko kuma ka je ka zauna da iyalinka ku yi ta hira, wannan duk abu ne mai kyau. Wannan shine a taƙaice dai wannan hadisin yana ƙara nuna muna haƙƙin iyalinmu na dare, yana da kyau mu ba su haƙƙi wannan na zamna a hira da su. Sai dai in wanda bata iya hira ba kuma wannan ya ka iya. Akwai wanda in ka zamna haka kamin a ƙare, kamin a tashi sai an rikice da faɗa. Wallan shine kenan. Wataran mata suke ja ma kansu. Malai ce babun fi waqti salati zuhri, babi mai bayani game da lokacin sallar azhar. Kenan kun ga bayan an faɗi jimlatan na lokuta, yanzu kuma kowace sallah za a keɓance mata ga lokacinta. Mala ya ce haddathana Ahmad ibn Hanbal wa haddathana Musaddad qala sunci haddathana Abbad ibn Abbad haddathana Muhammad ibn Amr an Sa'id ibn al-Harith al-Ansari an Jabir ibn Abdullah qala kuntu usalli az-zuhra ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Na kasance ina sallatar azhar tare da ma'aikin Allah, fa akhudhu qabdatan min al-hasa, sai in ɗauki wani jinki na ƙasa na in duwatsu, shine alhasa, An gane ko? Sai in jimka wasu 'yan duwatsu ga hannuna, litabruda fi kaffi, dan saboda su yi sanyi a cikin tahin hannuna. Adauha li jabhati, sai in ɗora su akan goshina, asjudu alaiha, in yi sujada akan su, li shiddatil harri, dan saboda tsananin zahi. An gane da kyau ko? Abinda wannan hadisi yake nunawa, ashe suna sallatar azhar lokacin da rana take da tsananin sanyi zahi. Wannan hadisi yana nuna ya halatta idan da zahi ka samu wani abu ka sa kai sujada akai. Domin wannan sahabin yake cewa, Jabir ne yake cewa, inda suke sallah cikin rana kuma akan duwatsu, idan akan 'yan tsakuwa, ka san 'yan tsakuwa ko suna ɗaukan zahi sosai. To shine kamin a fara sallah sai ya jimka 'yan duwatsunsa ga hannu. An gane ko? Sai idan an zo wajen sujada, dama kamin a yi sujada sun yi sanyi, tunda in ka jimke duwatsu komi zahin su za su huce. Yace in an zo wajen sujada sai ya zuba 'yan duwatsun inda zai yi sujada, sai ya aza goshinsa. Tunda aza goshin dole ne. An gane ko? Wannan shine kenan. Duk in ka wannan wurin sai na tuna da wannan abin, ban manta da shi hal abada. Na sha gayin shi a cikin Umdatul Ahkam da cikin Bulugul Maram na gaye shi. Na zo Garan Marshe, larura ta kama ni, sallar Juma'a ta kama ni a Ali Mosi. Kun san ku cika wurin yake yi hatta bisa kwalta. Kun babu tafi, kun ban samu riba sai bisa kwalta. Yanzu an tai wajen sujada an duka, ina dukawa sai da na zabura. Ina zabura, farkon abin da na fara lalabawa ban baro fata ga ƙasa ba, dan saboda tsananin zahi da ke da kwai. To an yi da dai akwai takalmi ku, sai na jawo takalmi na aza, na yi sujada akan takalmi, tunda sujada ita ma dole sai an yi ta ko? Ai babu sallah babu sallah ba sujada. Wannan shine. A taƙaice ya halatta in akwai zahi ka samu wani abu ka aza, ko ka jawo riga ka aza, in ma takalmi ka zo ka jawo ka aza, duka yana wadatarwa. Mala ya ce haddathana Usman ibn Abi Shayba haddathana Abidah ibn Humayd an Abi Malik al-Ashja'i سعد بن طارق عن كثير بن مدرك عن الأسود أن عبد الله بن مسعود قال، عبد الله بن مسعود يتي: كانت قدر صلاة رسول الله صلى الله عليه وسلم في الصيف ثلاثة أقدام. Sallar manzo Allah ta kasance a lokacin zahi kwatankwacin dudduge guda uku, ila khamsati aqdamin, zuwa diddige guda uku, zuwa duddige guda biyar. Wa fi shita'i, a lokacin kuma sanyi, khamsata aqdamin, duddige guda biyar, ila sab'ati aqdamin, zuwa duddige guda bakwai. Wannan wani kilgo ne da suke yi a lokacin su, wanda hatta al-Imam Subki ko As-Sabaki da ya zo fasarar wannan me yake da suna hadisin, sai yake cewa ittarabu fi ma'anar hadis, ya ce hatta malumai ma sun yi ta kai kawo game da fahimtar ma'anan wannan hadisin. A taƙaice wani kilgo ne da suke a lokacin su na lokacin azhar. An gane da kyau ko? Da inuwa ne suke wannan kilgon. Mu a wannan lokacin za mu iya kilgo da abin da ya danganci gari zuwa gari. Ko misali a wannan lokacin za a ga ana kilgo da salula, mutum ya iya ce ma ya salular take gane lokacin azahar ya shiga. Su ma a lokacin su in an ce musu lokacin azahar ya shiga ta hanyar salula, suna yadda? Ba su yadda, dan a lokacin su babu shi ma. To na a lokacin su irin wani nau'in kilgo ne da suke yi. Zaka fasara hadisin haka nan ka wuce. Malai ce haddathana Abul Walid at-Tayalisi haddathana Shu'batu akhbarani Abul Hasan قال أبو داود أبو الحسن هو مهاجر، يعني نهي أبو الحسن الميكي سنة المهاجري. قال سمعت زيد بن وهب يقول سمعت أبا ذر يقول كنا مع النبي صلى الله عليه وسلم، mun kasance tare da manzon Allah, fa arada al-mu'adhdhinu an yu'adhdhina az-zuhra, sai mai kiran sallah ya so ya kiran az-zuhr. Fa qala, sai manzon Allah ya ce masa abrid, sanyaya sanyaya, ma'ana jinkirta. Thumma arada an yu'adhdhina, sai ya so kuma ya ƙara kiran sallar. Fa qala, sai ce abrid, jinkirta dai, marrataini aw thalathan, sau biyu hatta har sau uku ma yana so ya kiran sallah, manzo ana ce masa jinkirta. Hatta ra'aina fai at-tululi, har sai da muka ga inuwar at-tulul. At-tulul shine tudunni, an gane ko?
Su ne ake cema attallu. Jayyid. Yace har sai da muka ga inuwa tudu tana fuskantowa. Thumma qala, sannan sai ce inna shiddatal harri, lallai tsananin zahi, min faihi jahannam, yana ɗaya daga cikin hucin jahannama. Fa idza ishtadda al harru, dan haka idan zahi ya tsananta, fa abridu bis salati, to ku sanya ya sallah, ma'ana ku jinkirta sallah. Wace sallah ake nuhi? Sallar azhar. Mu karanta wannan sai mu ƙara bayani. Malai ce haddathana Yazid ibn Khalid ibn Mawhib al-Hamdani wa Qutaybah ibn Sa'id al-Thaqafi anna Layth haddathahum an ibn Shihab an Sa'id ibn al-Musayyib wa Abi Salamah an Abi Hurairah anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, lalle manzo Allah ya ce idha ishtadda al-harru, idan zahi ya tsananta, fa abridu anis salati, to ku jinkirta sallah. Qala ibn Mawhib, ibn Mawhib ya ce bis salati fa inna shiddatal harri, domin tsananin zahi, min faihi jahannam, yana ɗaya daga cikin hucin jahannama. Haddathana Musa ibn Isma'il haddathana Hammadun an Simak ibn Harb an Jabir ibn Samura anna Bilalan kana yu'adhdhinu az-zuhra idha dahadat ash-shams. Bilal ya kasance yana kiran sallar azhar idan rana ta huta daga tsakiya. Wannan hadisa abin da suke nunawa, sallar azhar ya danganta daga lokaci zuwa lokaci. Akwai lokacin da ake son a jinkirta ta, akwai lokacin da ake son a gaugauta ta. Wata rana Bilal ya zo zai kiran sallah, sai manzo Allah ya ce jinkirta. An dan jima ya ƙara tasowa zai ce masa jinkirta. An dan jima ya ƙara tasowa zai ce masa jinkirta. Sai na uku ya ba shi dama yayi, sai ya ce masa abin da yasa nace ka jinkirta don saboda tsananin zahi da ke da kwai. An gane da kyau ko? Yanzu mu kaddara wannan jinkirtawar da yake yi, lokacin sallar azahar a yanzu nawa yake shiga? Ɗaya ko? Ɗaya da 'yan mintuttuka, ina ji da bakwai ma ko? Bai kai bakwai ba? Tarazar nawa? Fil. To karhe ɗaya daidai. To yanzu misali karhe ɗaya daidai kin ne Bilal ya zo zai kiran sallah, sai manzo Allah ya ce masa jinkirta. Yanzu kuna ganin zai iya sa minti nawa kamin ya komo ya ƙara yin wani? A ba da 10 ko? Jayyid. To minti 10 yi sai ya komo zai yi wani na biyu kenan a ƙarfe 1 da minti 10, sai manzo Allah ya ce masa jinkirta, ya ƙara koma. Minti nawa ko ƙara bashi? 15. Kuma ƙara za a yi? To 10 ko nawa za a ƙara? 10 ko? To minti 10 ya ƙara tahiya ya zamna. Yanzu na uku ya ƙara tahowa zai yi kiran sallah, sai manzo Allah ya ce masa a jinkirta. Kenan ƙarfe 1 da nawa? Da 30. Kenan sai ƙarfe 1 da nawa ya bar shi ya kiran sallah? Ƙarfe 1:40 ko? Kenan in dai za a ce ai sunna, ya kamata a ce masallatai na Ahlus sunna a lokacin zahi suna kai ƙarfe 1 da nawa? Da 40. A lokacin zahi ya kamata a ce suna kai ƙarfe 1:40. To in an bi riwaya da ta ce sau biyu ne ko, sai mu ba su ƙarfe 1:30 ko? An gane da kyau. Wannan kiyasi ne muka yi, wannan shine kenan. Kina a taƙaice abinda wannan hadisin suke nunawa, ashe sallar azhar ba a takaita ta a lokaci guda. Wanda za su takaita ta ko da yaushe ƙarfe 2 za su riƙa yi, sun yi kuskure. Wanda za su takaita ta ko da yaushe ƙarfe 1 ko ƙarfe 1:30, su ma sun yi me? Su ma sun yi kuskure. An gane da kyau ko? Ma'ana sun yi khilafus sunna, sun saba ma sunna. Kenan sunna shine lokacin sanyi a yi saurin yin azahar. Lokacin sanyi zaka ga azahar tana shiga midi wani abu, tana saurin shiga. To kamin ƙarfe 1 ma a yi sallar ko ƙarfe 1 kin. Amma lokacin zahi ya kamata a ƙara lokaci. Kenan a lokacin zahi ni ina ganin hatta masu yin ƙarfe 2 duka sun yi sunna, sun yi daidai a lokacin zahi. Tunda zaka ga a lokacin zahi ƙarfe 2 rana tana ɗan rage me? Tana ɗan rage zahi. To shi kuma dama manufar da yasa aka ce lokacin zahi a rage sallar azahar dan saboda me? Dan saboda zahin ya rage. Sai manzo Allah ya ce domin zahi yana daga cikin huci na jahannama. Wannan kuma hadisi har yanzu yana ƙara tsoratar da mu azabar wuta. Kaji inda wuta take can saman sama ta bakwai, amma wai hucin da take ne har yake kawo mana a wannan lokacin. In kana irin ƙasashen wajen su Agadez ka huta, akwai lokacin da zaka ji kaman ka ƙone, kaman wuta ce aka babbaka maka.
Amma ka ji daga inda take, to ina ga wanda aka kawo shi aka sanya shi a cikinta. La ilaha illallah. Tafirru min alhajiri wa tattaqihi fahalla min jahannama qad fararta. Kana tsoron zahi, asa kilim, asa kilim, aka humidificator, a yayyafa ruwa, a yayyafa ruwa. Shin kana ƙoƙarin ka yayyafa ma wutar jahannama ruwa ta hanyar yin abin da zai tsiratar da kai daga cikinta? Allah ka ba mu ikon yin haka. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la.